Kundin Hausa Novels.
Mata iyayen giji, babi na 16. Me yasa kike zuwa ɗakin uwa? Kin zo kin ƙunshe kanki a ɗaki. Baki ta taɓe ta ce, wai kar in takura muku ne. Murmushi ya yi mata na cusa haushi, kuma haka ne, don muna tattauna abin da zai amfane mu a gaba. Juya baya ya yi abun shi don zuciyar shi ma tafasa take yi. Musina. Fitowa na yi tsakar gida da buta zan ɗaura alwala, don ni ban saba da makewayi a ɗaki ba. Gani nake yi ma ƙazanta ne zalla. Abin da kunnuwana suka jiyo sun girgiza duniya ta baki ɗaya. Take hawaye suka soma shatata a kumatuna. Hadiza ce ke magana da kuka. Allah yana gani ni ba zan iya zama da suruka ba, sannan ba zan iya zama da danginka ba. Idris, kar in rufe ka, gara ka ji gaskiya. Ba zan iya zama da su ba. Kuka ta kuma rushewa da shi, muryar shi a daƙile kamar kuka yake haɗiyewa ya ce, su ne rayuwata. Duk fafutukar rayuwar da kika ga ina yi don su samu farin ciki na yi shi. Uwata ta fiye mun kowa da komai, ta yi wahala da mu, ta kasance tamkar kendir ta ƙona kanta don ta haska mu. Babu wata mace da zan iya zama da ita alhalin tana gudun mahaifiyata, don haka na sake ki saki ɗaya. Idanu na runtse, ina jin kalmar sakin na kaɗa ƙararrawa a kunnuwana. Ihun Hadiza ne ya dawo da ni kan doka da oda. Ni ka saka Idris, ka mance da duk alkhairin da iyayena suka yi ma rayuwarka? Baya nufin za su fi iyayena daraja a wajena. Iyaye daban ne Hadiza, zan zauna in kula da uwata da dangina don ni ne gatansu. Da ƙyar na ja ƙafata zuwa ƙofar ɗakinsu, kai na sa na shiga a tsaye dukkansu na same su. Likita. Mahaifinmu ne Malam Yawale wanda aka kwantar a babban ɗakin maza. To yau labarin rashin lafiyar tashi ta riske mu. Kuma na tambayi ƙanina kan ko akwai wani bayani da ka yi musu, ya ce a'a. Likitan nan ya ɗago ya ce, eh haka ne, ban yi musu bayanin komai ba domin sai yau bincikenmu ya kammala. Mahaifinku yana ɗauke da cutar sanƙarar mama na maza, duk da dai ba a cika samun maza da cutar sanƙarar mama. Mutane da dama ba su san maza da kamuwa da cutar sanƙarar mama ba. Ba a san takamaiman abin da ke sa maza ke kamuwa da sanƙarar mama ba, amma dai haɗarin kamuwa da ita yana ƙaruwa ne sabida na ɗaya, ƙwayoyin halitta da tarin iyali ko dangi, ciki har da gadon gurɓatattun ƙwayoyin halitta rukunin BRCA na ɗaya ko BRCA na biyu, yanayin da zai sa a samu ƙaruwa sinadarin estrogen a cikin jiki, ciki har da teɓa da lalurar hanta, to da dai sauran irin waɗannan abubuwan da suke damuwa. Babbar hanyar magance sanƙarar mama shine gashi, ka ƙona ta da na'ura ko yin tiyata ko kuma cire ƙwayoyin halittar da ke haddasa ta. Mahaifinku yana kan matakin da sai an yanke mishi maman shi. Iyaye iyaye ne, ba a fishi da su. Take su Idi hankalinsu ya tashi kuma suka ba ma likita umarnin a yi ma mahaifin nasu tiyata. Cikin kwana 2 aka yi ma Yawale tiyata aka yanke mishi maman shi ɗaya. Ya jima ainun yana jinya. Musina. Ya samu kanshi, ya ga kafatanin yaran shi kewaye da shi, sai ya samu sassauci daga raɗaɗin da yake ji. Gafarar mu ya kuma nema, kuma duk muka yafe mishi, har ma kuma ta ci albarkaci na sa Yawale ya maida ta ɗakinta. A jakata na ba ma Kumatu sadaki. Yawale ya warke har mun mayar da shi gida. Ba mu dawo ba sai da aka mayar da auren Kumatu da Yawale. Su A'i sai nan nan suke ta faman yi da mu. Na zame musu wata abun sha'awa. Kullum cikin kaya mai tsada nake. Ɗan kunne kuwa zinare nake sawa a kunnena. Yaran gidan maza da mata kaf sun yi aure. Sauma iya muka ɗauka muka yi ma kowa sallama muka nufi Jos. Na jefa Sauma iya a Ummahat, ni kuma na tafi Jami'atul Madina na haɗa digiri na. Na dawo a matsayin malama duk da tsufa ya kama ni, amma da ƙarfi na sosai. Yara kuwa sai hayayyafa suke ta faman yi. Gida ya cika fam, Yawale suna ƙauye shi da Kumatu. Sauma iya ta yi aure abunta, su Yawale sai dai su kawo mana ziyara. Yawale yayi yayi in koma ɗakina, ni kuma na ƙi fur. Dan a yanzu na fi ƙarfin shi, dangina kuwa ba ƙaramin taimaka musu yara na ke yi ba. Gidanmu baya rabo da baƙin ƙauye, su kawu Jamilu da su kawu Mudi da an ji dugu-dugu sai su shigo birni su huta. Haka su A'ima, Kulu da Kattume kuma Sun kama sana'a suna yi, 'ya'yansu ko duk koyaushe a cikin ƙara musu jari suke yi, sun zama masu kuɗi a ƙauyen sosai. Dan Kaltume shanu ta ɗaure sama da 10, ga ta da ƙatuwar gonar shinkafa. Ita kuma Kulu ɗan ƙaramin kamfanin sabulu ta buɗe, take horar da mata sana'a, kuma tana yin siyarwa, tana samun alkhairi sosai. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A nan labari na Ni Musina ya zo ƙarshe. Ina godiya ga masoyan wannan labarin. Alhamdulillah, a nan wannan littafi ya zo ƙarshe. Ki bayyana min ra'ayinki game da wannan littafin. Sannan wanne gida ne ya fi burge ki? A cikin mazan wane ne dama-dama? Matan fa wacce ta fi shan wahala? Wanne maki za ki ba ma littafin? Ina godiya da ƙaunar ku gare ni. Ina alfahari da ku masoyana. Na ga saƙonninku, na ga kiranku, na ji daɗin addu'o'inku. Allah ya bani lafiya, sai kun kuma ji na tafe da wani jijjigaggen labarin mai tarin darasi da ilimi. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novels. Za mu ci gaba da kawo muku zafafan littattafai masu nishaɗantarwa da ilmantarwa. Ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bigi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.